Asra, Asra, Asra 24 TV, gaskiyar zance.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Kowa Ya Iya Allon Shi. Shirin Kowa Ya Iya Allonsa shiri ne da za mu rinka zaƙulo muku 'yan siyasa ta kowace jam'iyya domin su zo su faɗa mana abubuwan da yake wakana a cikin harkar siyasa. To a yau dai ina tare da babban baƙo, babban baƙon mu, barka da zuwa.
To, ina yau kuwa fatan alkhairi.
To masu kallo za su so su san da wa muke tare.
Sunana Honorable Bilyaminu Musa Gwale.
To Honorable.
Mataimaki na musamman ga mai girma ciyaman ɗin Gwale, Honorable Abubakar Ma'azu Mojo.
To Honorable Malam Biliya, ga ka a Asra 24 TV, da me ka zo?
To, na zo da albishir ga Kanawa da kuma ita kanta Arewa a Asra TV. Kamar yadda muke tafiya kuma muna cikin harka ta siyasa yanzu tsundum da kuma harkar ci gaba, don yanzu mun aje harkar siyasa, muna maganar ci gaban da ake kawowa ne a jihar Kano, musamman a ƙaramar hukumar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Shi sa kullum muke cewa Abba Kabiru Yusuf continue, Abba Kabiru Yusuf ta zarce 2027, saboda mu dai a tarihin rayuwa ɗan Kano dai bai ga wani gwamna wanda ya zo cikin shekara 2 ya canza wa Kano taswirarta, ya canza wa al'ummar Kano. Kowa a Kano ya san Abba yana mulki, kowa a Kano ya san Abba yana mulki.
An san al'ummar Kano sun san Abba yana mulki. Ta wane ɓangaren al'ummar Kano suka san Abba yana mulki?
Ai ranke daɗe, duk ɓangaren da kika ɗauko, ni ganau ne kuma ni jiyau ne. Kina kallo yanda gwamna yake fashe tituna, yanda gwamna yake fly over, yanda gwamna yake ɗauko talakawa yana kai su aikin haji, wanda bai taɓa tunanin zai je aikin haji ba. Kusan kujera 600 mai girma gwamna ya biya kujera, ya biya mutane suka tafi aikin haji. Ga ayyuka, ayyukan raya karkara, ayyukan more rayuwa. Ki duba ki gani, yanzu ni ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne, ƙaramar hukumar gwamna. Ki kalli yadda gwamna ya sahalewa mai girma ciyaman Honorable Abubakar Mu'azu Mojo, ya zo ya ayyukan raya al'adu da sauransu. Ki kalli sakatariyar Gwale kamar a London. Ki tafi asibitin Kabuga, ki tafi Ajawa Ja'in Primary School, ki tafi Ajawa Primary School, ki je Mandawar Primary School.
To baka ganin waccan gwamnatin ce ta fara shi ɗoraye, ko waccan gwamnatin ba ta komai ba shine ya fara?
Ai wace gwamnati kenan?
Gwamnatin baya mana.
Ai ni ban san ta ba ma.
Baka san gwamnatin baya ba?
Ai gwamnatin baya ban ma san ta ba, saboda ai ba ma haɗi, kar ma ki haɗa shi sama ba wanda zai ganta. Shekara 2 fa Abba ya rufe aikin shekara 8 da gwamnatin baya ta yi. Shekara 2 Abba ya rufe. Yanzu a nan Yahaya Gusau kike, kalli titin Yahaya Gusau. A Yahaya ke shaida ce, a Yahaya Gusau kike, kalli titin Yahaya Gusau, kalli titin Ja'in, kalli tafi Tal'udu, tafi Ƙofar Dan Agundi, duk wizin kike, ki duba wa'annan guraren ki gani.
Kana so ka gwada wa al'umma cewa waccan gwamnatin ba abin da ta yi, wannan ce ta zo take masa aiki?
Ba abin da wannan gwamnati ta baya ta yi. Wannan gwamnatin ta shekara 2, duk ɗan Kano in kika ɗaga shi, duk ɗan Kano, ki ɗauke 'yan siyasa, duk ɗan Kano da ɗan siyasa da wanda ba ɗan siyasa ba ya san ba wanda ya aiki a shekara 2 aikin da Abba yi. Kawai wanda zamu kwatanta da shi shine mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi wannan kakanmu ne dama, shi kuma Abba ubanmu ne. Sai kuma Abba ya zo ya kawo Honorable Abubakar Ma'azu Mojo a Gwale Local Government. Sai ya haɗa, sai ya sa ƙwarya a gurbinta, ya ɗauko Honorable Abdullahi Zubair Imam Abiya mai ɗingishin imani. Kin ga wannan bawan Allah da yake gani, shakundum kenan, tunjim maganin tunjim. Wallahi tallahi, Excellency Abba Kabiru Yusuf yana kan nasara, yana kan alheri. Wannan mutanen da ya haɗa Gwale Local Government, Honorable Abdullahi Zubair Imam Abiya, Honorable Abubakar Ma'azu Mojo, ai wayannan mutanen, ai barin gaya miki wani abu guda ɗaya ki ji. Ai idan wayannan mutanen suka sa fara salafo ayyuka yanda gwamna yake sahalewa mai girma Abubakar Ma'azu Mojo, baki sunansa bane Romo, Romo five za a jona gidan kowa, sai Romo ya shiga sai ka dandana. Shi sa muka ce
Anya wannan maganganun da kake ta yi ba dan kana wannan ɓangaren bane ba?
Wani ɓangare?
Bangaren mai girma gwamna Abba Kabir.
Ayo, ai duk Kano na gaya miki, talakawa da masu kuɗi da malamai da attajirai da almajirai da kowa a Kano Abba yake yi. Ina gaya miki.
Duka Kano baki ɗaya.
Ina gaya miki, za a fito zaɓen 2027.
To mu da kan Honorable Mojo.
Shi ma na ji ka taɓo shi.
A ai wannan romo kenan.
To me zaka iya gaya wa al'umma game da ayyukan da Honorable Mojo yake yi?
Ai shi ya wuce Gwale ma.
Ya huce Gwale?
Ya wuce Gwale.
Ok, shi ma all round ne gaba ɗaya.
Ai aikin gwamna yake yi. Kar ki manta Local government din gwamna ce.
Ok, shi ma aikin gwamna yake yi.
Kar fa ki manta, local government din gwamna ce. Duk wanda ya taho, ni ganau ne, ni shaida ne, kowa zuwa yake yi jikin Gwale Local Government ya sha romo. Saboda shi ana rantsar da shi ma ya ce, aka ce mai, "Me za ka yi wa al'ummar jihar Kano?" Ya ce romo. Jona five ɗinka, samo ɗan jaririn biredinka, ka zo ka ɗandana ka sha. Shi sa zan gaya miki wata karin magana yau, ina jin baki taɓa sanin ta ba, amma zan gaya miki ita.
To gaya min mu ji.
Shi abin da a Honorable Abubakar Mu'azu Mojo yake so shine ka ci dambu da tsinki.
Ban gane ka ci dambu da tsinke ba.
In ka ci dambu, in kana cin dambu da tsinki, a hankali zaka ƙoshi.
A ba za a ƙoshi ba.
Amma idan ka zo ka ce zaka ci dambu da cokali, hayam hayam hayam, sai ka dama ya shaƙe ka, ba inda ruwa zai shiga. Amma idan ka ɗauki tsinke ka ɗan caku kasa, ka ƙara cakuwa kasa, to sai ki ga kana tafiya a hankali kana ƙoshi.
Yanzu kana maganar dambu ko ɗan wake?
Kana tafiya.
Na ji kana cakowa za a
Dambu, dambu, dambu. Ko ku da kuke dambun shinkafa, shin ba kamar dusa ake yin sa bane?
Eh, haka ne.
To ai ɗaukan tsinken ka kawai ka dangwala ka ci da tsinke, cin dambu da tsinke.
Da shi
Wannan ita ce kalmar Honorable Abubakar Mu'az Mojo. Wallahi ka ba a hankali kamar yadda mai girma gwamna yake so. Kin san fa ni ba a gwamna fa, ni fa aka ce gwamna fa rawar ɗari jiki na yake yi. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ai jajirtacce jagora ya ɗauko ya bamu. Shi za ki ga wallahi, ki duba ki ga yan adawa fa sun daina magana. Ba wata adawa da ake a Kano, an daina yin ta. Saboda ni ina barin baki wani labari ma, ni ina yin dare, ƙarfe 2n dare na zo zan shiga gidana, ina ganin wasu a majalisa su biyu suna cewa, "Kaga mu fa adawa muke, amma wannan gwamnan ka da shi 2027." Kai da ba zan ba su amsa ba.
To baka san kuma su ma can suna nasu shirin ba.
To wai dan takarar ma?
Saboda su ƙwace gwamnatin.
To wai ma dan takarar?
Za su bayyana shi.
To yana ina? Ai mun kawo Abba.
Ai za su bayyana.
To bari Muki ƙaramin bayani. Abba shine dan takarar kowace jam'iyya.
Ok, yanzu ya zama oran.
To mutanen Kano za su yadda Abba ya tafi ne? Mai girma Excellency Abba Kabiru Yusuf.
Za su iya yadda mana idan aka kawo musu wani aka ce zai ninka irin abin da.
To gaya mun shi, ke da yake yar jarida ce, gaya mun shi. Gaya mun wanda za a kawo wanda zai.
Su za su kawo su.
Ke ce za ki gaya mun, ai ba su kawo ba su yanzu babu shi.
To ai shine nace za su kawo.
Akwai makamancin Abba Kabiru Yusuf?
Idan suka kawo suka ce gashi fa.
Ai ajiya ya kawo shi, ya dasa shi a kujera. Kina kallo fa yanzu ran da zai tafi umara fa ya biya yan kansiloli mutum 3,000, 16 biliyan. Tun daga lokacin Malam Ibrahim Shekarau ake biyan kansiloli a Kano har yanzu. Akwai kansilolin da sun mutu, ƴaƴansu suka karɓa. Kina kallon mai girma gwamna ya mafi kansilolin murna. Kansila ya zo ya ce, "Mai girma gwamna, na gani." Gwamna ya runguma kansila. Aka biya ƴan fansho. Ajiya yanzu a wannan gwamnatin shekara tun daga kan jagora.
A gwamnatin baya ma kamar ta biya 'yan fansho ai.
Ki tambaya ki ji, ki ai Kano ce kuma ƴar Gwale Local Government.
Kana so ka gwada al'umma cewa gwamnatin nan ce kaɗai ta biya 'yan fansho?
Ai bari in gaya miki wani abu guda ɗaya ki ji, daga nan zuwa shekara ɗaya ba wani ɗan fansho da yake bin gwamnatin jihar Kano kuɗi. Na shekara 13 muka biya. Duk wanda ba biya ba, ba mun biya. Ai wannan shine Abba ka cika gwarzo, komai ake buƙata kai. Wallahi tallahi kin ji na miki rantsuwa, ban taba ganin gwamna da baya kyamar al'umma ba, gwamna mai son talakawa, gwamna mai zubar da hawaye akan talakawa irin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ba. Kin san karimi ne, jinin manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Karimi ne, dan karimai. Kina kallo jiya fa a Madina yana zubawa, ya tafi da alkama yana zubawa ta tabarin na Fadima. Gwaki wanda gwamna kika taba gani yayi haka? Wanda gwamna ne kika taba ganin sa a Makka ya tsaya? Ni ko yanzu sai in kunna miki a wayata. Zuwa yi aka kai shi zan tattabarin na Fadima, kuma tattabarin nan na manzo Allah ne. Manzo Allah ne ba na Fadima. To abinci yake ba su. Kina kallo gwamna cikin dare ya je asibiti, ya zo ya kwankwasa wa mutum gida a ce wani ba shi da lafiya, ya tafi wajen wani, ya tafi wajen wani. Ai in Kano kai, bari in ga miki hajiya, na manta na ce kai, na ɗauka wani ɗan jarida ne wai shi Ra'is da nake yawan yin hira da shi. Hajiya Rahama ko, bari in gaya miki gaskiya, wallahi al'ummar jihar Kano ba za su taɓa canza wannan gwamnatin ba. Kuma bari in ƙara gaya miki da wani abu guda ɗaya ke ji.
Kin san Allah subhanahu wata'ala idan ya faɗe ka, idan ya kama sunanka, sai a turo mala'iku ƙasa sai su faɗa, ai sunan Abba aka yi picking. Zan iya baki wani misali. Mun je airport za mu raka Excellency zai tafi Abuja kafin mu ci gwamna.
Wannan
wata matar, kafin mu ci gwamna, wata matar wani mai riƙe da mukamin gwamnati ta ciwo Excellency mutunci.
A airport.
A airport ta ciwo Excellency mutunci. A ƙarshe ma ta ce ba zai shiga jirgin ba. Kuɗin sai biya, kuɗin sai biya, aka ce ba zai shiga ba. Sai bayan ta tafi take gaya mai, waye kai, ba za ma mu baka gwamnatin ba.
Ita ma tana da wani mukami a cikin gwamnati ne?
Ita mijinta ne mai mukami A gwamnatin tarayya.
a cikin gwamnati.
Ta zo airport, Excellency yana jiran jirgi.
Shi ɓangaren NNPP ne ko ɓangaren APC?
Bangaren APC ne.
Shi wancan.
Shi wancan ɗin.
Aha, mijin nata.
Ko in gaya miki sunansa ne ma?
A'a, ba sai ka gaya mana sunan shi ba.
Ta gama ciwo mai girma gwamna mutunci, ta ce gwamnatin ma ba za ka ci ba, ko ka ci ba ba za mu baka ba. Amma yanzu saboda ki tabbatar miki da gwamna karimi ne, waye gwamnan Kano yanzu?
Injiniya Abba Kabir Yusuf.
To ita ce mai bayarwa?
Allah ne.
To sai Allah ya dube shi ya bashi. Sai kuma gashi ta dawo yana kan gwamnatin Kano. Kuma aka samu wani mai mara tsoron Allah ma.
Yanzu kana so ka gwada al'umma cewa ta dawo ta nemi alfarma a gurin Injiniya Abba Kabir.
A to me ta zo yi? Kamar ni ne yanzu gidanki sai mun karin ƙara zuwa gidan tibinki. In na zo kuma me na zo yi? Alfarma na zo nema wajen ki.
Ok, yanzu ta dawo gwamnati, cikin gwamnati.
A ai ba ma san ta ai. Ai Injiniya Abba Kabiru Yusuf karimi ne. Idan dai ba za ka dawo ka taimaki al'umma ka jijjikan talakawa ba, me za mu yi da kai?
To yanzu ita ta dawo ne domin ta taimaki al'umma ko ta dawo neman alfarma?
Ayo, ai mu dai mun ganta kawai ta zo Government House har cikin Africa House. Mai girma gwamna kuma ya karɓe ta hannu bibbiyu, da yake mutum ne adali karimi.
Ku ba ku san me ta zo yi ba.
Ba mu san me ta zo yi ba, amma mai kawo ta, tunda kika ce ba in mun ci gwamnati ma ba zai ba, in kun ci ma zan ƙwace.
Yanzu dai an ganta ta je cikin.
Kowa ya ganta, kowa a Kano ya ganta. To inda zaki san mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf karimi ne.
Kuma da ta zo ya karɓe ta.
Hannu bibbiyu, ko nuna mata ko a fuska. Kuma aka samu wani mara tsoron Allah a cikin malaman jihar Kano, bai je ya ji abin da mai girma gwamna ya gaya mai ba, ita ya ji nata, ya zo yana cewa mai girma gwamna ba shi da tarbiyya. Malamin nan, ni ba dan kan mutu wata ƴar karamar magana ba, ni dan Gwale ne, hauren wanki. Malamin nan kuma dan kwanar ɗisa ne.
Ai ba ma ku da.
Shi yana cewa shi malami ni in na tono wani abun ma, ni da kike gani na nan, ba wai ina dan yin shiru ne a wani abun, amma kin ganni nan, kalle ni tar ki ganni, ba loko da sako da ban shiga ba na yi tallan mai girma gwamna. Ba loko da sako da ban shiga ba tun 1999, coordinator ne ni.
To kamar yadda kake faɗa haka, yanzu wani gwamnati, me gwamnati ta maka a yanzu har ka zo kana ta irin wannan yaban gwamnati, kana faɗan ayyukan Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma kana faɗan ayyukan Honorable Mojo?
Gwamnati? Ai abin da gwamnati ya mun da yawa.
Kamar me?
Taimakon al'umma.
Kai idan har gwamnatin ta taimaka wa al'umma, kai ta biya ka?
Ai ni shine buri na, ai shine buri na, ban da wani buri da wuce wannan, a taimaki al'umma, a gina dan talaka, kamar yadda jagora yake cewa daga masinja ka dawo chief executive officer.
Kai yanzu da masinja ne aka baka yi wani.
Ni ba akan kaina nake gaya miki ba, al'umma, al'umma, a gina dan adam, a gina rayuwar dan adam.
To
Kina kallo yanzu mutum 200 muka ɗiba mu yanzu nan, Honorable Your Excellency Abba Kabiru Yusuf ya sa alewa mai girma ciyaman ɗin Gwale, muka tafi muka ɗebi yara matasa, matasan Kwankwasiya, matasan Excellency, matasan Mojo, suka tafi suna cikin custom nan Goron Dutse suna training na state police.
To hakan yana gwada mana cewa gwamnati tana ma al'umma aiki ne, ba ta muku ku da kuke cikin ta aiki?
Ai in kai wa al'umma kai mu. To menene abin da zaka? Ina da mota a ajiya, zan shiga, zan hau titi fi, ina cin gyaɗa na tafi wajen amarya, kafin ban san ma gyaɗar ta ƙare ba. Na hau fly over na sauka fi, ban ma san gyaɗar ta ƙare ba, ina cin gyaɗa da ɗan kilishinka a gefe. Ajiya ka tafi gida, ka je kana ka kwanta a cikin yanzu dan Allah kin taɓa ganin an yi azumi hankali a kwance akan titi mutane suke shan ruwa? Saboda kalli titunan mu duk Kano a yin Excellency ya zagaye ta da fitila. Wannan solar da ke gani duk Kano.
To ai wancan gwamnatin ma ta yi, al'umma ne suka ciccire ta.
Yo ai ni sai in baki labari, ke baki sani ba, ki yar jarida ce. Ni zan baki labari.
To.
Saboda ni na san har bashi ma ana bi na kuɗin gas Da ake zubawa, an ma ɗeba injinan ma, ba fitilar da take kama akan titi. Wallahi in fitilar motar kaɗai ce sai kai hatsari.
A'a.
Ai ba a yawo ma da daddare.
Na Government House yana kamawa ma. Titin Government House da wuta.
To titin Government House yaushe? A sati sau biyu ake sawa, ni shaida ne.
A waccan gwamnatin?
A wancan gwamnatin. Ni gidana ba a Dr. Bala Muhammad yake ba a wancan gwamnatin.
Kamar kullum suna ƙoƙarin su ga yadda za su yi su taimaki al'umma.
Su yi me?
Al'umma ne suka kasa ba su haɗin kai.
Su waye wai?
Waccan gwamnatin.
Wai kin manta sun kuma dala a aljihu ne? Ko da kin manta ne? Babu ma so mu dinga tonawa ne. Kin manta kuma shi Allah subhanahu wata'ala mai tsarki ne, tsarkakakke ne. Zuwa aka yi aka ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai mun ci zaɓe. To sai Allah ya ƙyale ka da tsiyarka kuma ya kawo Excellency Engineer Abba. Na gaya miki fa, Engineer Abba Kabiru Yusuf fa karimi ne. A mutum 1000 fa ba sa wuce mutum uku huɗu da Allah yake zaɓa su zama karimai. Kin san wani ake nufi da wai bari, kin san me ake nufi da karimi?
A'a.
To karimi shine wanda Allah yake aikowa kawai taimaki al'umma. Kawai shi turo shi aka yi taimaki al'umma.
Yanzu
Wai kin ga yanda Injiniya Abba Kabiru Yusuf ko yake zuwa gaban mahaifiyarsa?
Shi
Kin ga yanda take mai, kin ga yanda take shafa kansa tana mai addu'a? Ke yanzu wancan gwamnati, wancan tsohon gwamnan ma da ya kare, ba dan kan kama miki suna ba, ba sai in ce miki, amma dai tunda dai ba a zo wannan babun ba, amma idan aka ƙara tankaɗo, idan kika ƙara tankaɗo irin wannan maganar fa, zan fa tono. Amma dai mu ci gaba da magana.
To ai shi ma wancan gwamnatin kamar
Ki fa daina zancen wancan, na gaya miki fa zan tanka, zan tu. Kin ga fa ni fa dan Gwale ne fa. Kin san fa mu yan Gwale fa bakin mu fa baya haila, baya haila. Ki ƙyale mu da mai girma gwamna. Al'ummar jihar Kano, wallahi billahi alqudrati, wallahi 1998 aka yi PDP da ni.
98?
1998 aka yi PDP. Ki gaya kowa.
Kai ɗan PDP ne?
Ni dan PDP ne Kwankwasiya. Duk inda jagora ya tafi ina can.
Kana so ka gwada wa al'umma cewa tun da jagora ya taso kake tare?
Ah, ainihin dan aiki je gwale ki cewa ya buliya. Ai ni suna na PDP ma da.
Ake gaya maka.
Warre kuwa, ni fa na kawo ciyaman marigayi Honorable Garba Ado 1999, shine chairman ɗin Gwale Local Government. Na zo na kawo ɗan majalisar tarayya, mai gidana kenan, Shakundum, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa, Injiniya Aminu Gali Hausawa.
To yanzu kai me matsayinka a cikin wannan gwamnati?
Ai matsayina kawai matsayin gwamnati.
Gwamnatin gaba ɗaya?
Ai ni wakilin gwamnati ne kawai from kowane angle take gani. A to a Abdullahi Zubairu Imam Abiya mai imani yana cikin gwamnati. Honorable Abubakar Mu'azu Mojo, zababben chairman ɗin Gwale Local Government. Bari man kara miki da wasu. Umar, Honorable Umar Haruna Doguwa, Commissioner Water Resources. Honorable Abdul Jabbar Umar Garko, Commissioner ƙasa. Kin ga wannan commissioner da kike gani? Kin san haɗuwa ke da shinkafa?
A'a.
Ba ki san haɗuwa ba? Mace bace ke? Ba ki dafa wake da shinkafa?
A'a, za a dafa wake da
Ba gauraya suke ba a ciki, su haɗa a haɗa.
To ai idan sun gauraya kuma daɗi suke yi.
Wata daɗin?
A daɗi suke yi.
To in dai daɗi ne, to Allah ya gauraya mu da shi kamar wake da shinkafa.
Ok, shi ɗin?
Shi ɗin.
Ok.
Shi ya san kalmar. Ba dan akwai wata kalma ba da ba sa so a faɗa, amma zan gaya musu yanzu. Yan wahala. In kika ji an ce musu yan wahala, to tura ta kai bango. Wallahi ko gidanka a saman Dala da Goron Dutse yake, in ka taɓa jagora ko ka taɓa Excellency Engineer Abba Kabiru Yusuf ko ka taɓa Honorable Abubakar Mu'azu Mojo ko ka taɓa Abdullahi Zubairu Imam Abiya. Kin ga Abiyan nan? Kin ga Abiyan nan? Dan aljanna kenan. Kin ga Abiyan nan?
To ai mu muna ganin kamar su ma suna son zaman lafiya.
Haba. Su suwa? Ai in dai zaka taɓa jagora ba ka san zaman lafiya. Ka taɓa jagora ko ka taɓa Excellency.
Waye ya taɓa jagora a cikin su?
A baki ji abin da Alasan Ado Doguwa yake cewa ba?
Ai suna son zaman lafiya.
Kamar yadda kike cewa Alasan Ado Doguwa, duk da bana so dai in kama suna.
Amma ku ne Ku ne.
Kin san ni bana son kama sunan mutum.
Ku ne.
Saboda na fi so mutum ya ganni a gabansa. A nan ne zai gane shayi ruwa ne.
Ku ne.
Saboda ni dan ko da yake dai dan cikin birni ne. Ni dan karamar hukumar gwamna ne.
To yanzu idan suka zo suka ce suna son ku haɗa jam'iyya gaba ɗaya a zauna lafiya, ya za ku yi musu?
Ai mu zauna zaman doya da manja ko a jam'iyyar.
A'a. To kaga yanzu ku ne kuke da fitinan ke.
Hajiya, ni fa na ba su amana. Duk ba wanda bai taka tsanin rigar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba sannan ya zama. Duk Kano, ke barin muke ta mahaukaci, duk Najeriya, har tunin nan da ke ganin shugaban kasa.
Zuwa suka yi da shi da Buhari suka ce ka shiga jam'iyyar, shine za a ce za a samu nasara, kai ne mai nasara.
Ok, yanzu haɗe jam'iyyar za a yi gaba ɗaya kenan?
A in sun mu ni mun so ma da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zauna. Mu fa jam'iyya muka ɗauko, ko kin manta ne? NNPP nan wata 3 jagora ya kawo ta muka ci zaɓe.
To amma kwanan nan aka al'umma suka ji labarin cewa jagora yana son ya koma
Ai labari kika ce.
Labari.
Eh, ai wannan ni ya kamata in gaya miki, ba ke ce, labari ne na teburin mai shayi.
Kana so ka gaya wa al'umma cewa ba gaskiya ba ne?
Ai su jira, jagora baya magana. Ran da duk jagora ya magana, ran da duk ya fusata ya fashe, to a nan mutane za su gane. In APC ba muka shiga, barin gaya miki, wallahi wayannan duk sai sun zo, za ki ga yanda za su zo sai su jira a gaban jagora.
To in ka ci kishin kishin da labari, za ku shigan kenan.
Mu ai ba mu nema ake mu shiga, shugaban ƙasar ne yake so mu shiga. Mu mai girma shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Bola Ahmed Tinubu, shi ne yake so mu shiga.
To kai yanzu Idan yanzu aka ce ku shigan, sai jagora ya ce ku tafi, za ku bi jagora?
Ai ni Mabiyi ne, ni makaho ne a wannan tsarin, ne makaho ne, duk inda jagora ina nan.
Wato jagora in ya tafi APC, kai ma za ka bi shi.
Ai jagora ko jam'iyyar, amma dai barin ƙyale ki, duk jam'iyyar da ya shiga na bi shi. Hajiya, kin san jagora kuwa? University fa ya muke a Kano, ba a taɓa yi ba, State University. Ke ya ce ilimin ma kyauta, ya zo ya ɗebi yara suka tafi waje karatu.
A baya ma an yi gwamnatin da ta zo da ilimi kyauta.
Wacce ce? Gaya mun ita.
An dai yi gwamnatin da An dai yi gwamnatin da ta zo da ilimi.
Sai kin gaya mun ita. Ai ke kika faɗa yanzu, kin gaya mun ita. Sai ki gaya mun ita yanzu, sai ki gaya mun ita. Kar fa ki manta fa, ni fa tsohon malamin makaranta ne.
To ai ba za mu ɗauko wancan abin mu zo mu
Ni fa tsohon malamin makaranta ne. Ina so in gaya miki, ni fa tsohon malamin makaranta ne.
Gaskiya ne.
To ki ƙyale a nan wannan layin, na fi ki sanin sa. Ke yar jarida ce yanzu, ni kuma tsohon malamin makaranta ne. Dan dai ina jin na koyar da ke ba.
To yanzu Ka koyar da ni.
Ko ba haka ba ne? To.
Yanzu ilimin kyauta ake yi ko kuwa?
Kyauta.
Uniform kyauta, littattafai kyauta. To kamar a baya gwamnatin tana kawo abinci, yanzu ba ta kawo abinci, mai dalili?
Wani abincin?
Abincin ɗalibai.
Ai system ne yake zuwa. Gwamna yana ɗaukan komai daki daki ne. Yanzu ba ki ga uniform kyauta ba?
Yanzu dai eh.
Ba ki ga uniform kyauta ba?
Ya zo.
Ba ki ga an ce education free ba? To yanzu abincin yana nan, wannan term ɗin an tafi hutun sallah an dawo da shi za a dora.
Za a ɗora.
Da an ɗauki sunayen masu da girki. Ai gwamnatin jihar Kano ilimi salamu alaikum kenan. To tunda kika ji, barin tuna miki wani abu guda ɗaya da na san kin ji shi. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau, ya yabi Excellency Engineer Abba Kabiru Yusuf akan harkar ilimi. Kin san ba daga nan ba. Ya ce ba a taɓa kaso mafi tsoka a ilimi a jihar Kano ba sai Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Muke yanzu a Kano kike, a Kano kike a zaune. Yanzu nan da ƙarfe 5 kin tashi, amma yanzu har ƙarfe 10 ke kawo, saboda kin san zaki tafi titi lafiya lau, daga nan kina waya har gidanki.
Ai daɗin ma ina tafiya lafiya.
Ba kya tafiya, ba kya zuwa bayan sallar isha, ba kya hawa titi. Ba hasken ma ba ma ki gani ba. Dama ga idan ki nan kin fara cin ido, na ga kin sai kin sa gilas kike gani. Amma ne yanzu daga nan kin gani ni dan dare ne, sai in kai ƙarfe 3 dare a waje wallahi.
Kuma idan ka taho lafiya ƙalau.
Wallahi tallahi lafiya Successfully, ba a taɓa tare ni ba, kuma ni ba zan tarba ma.
To amma me isa wannan gwamnatin ake ta korafin cewa a wancan gwamnatin rigingimu, faɗan daba, amma kuma still har yanzu hakan ta ci gaba, me
A to bakin kisan mana su aka yi ba ne, ko kin manta ne?
Ban fahimta ƙyanƙyasarwa ba.
A to yanzu yan daban nan, duk wanda muka kama da duk wanda kika ga an sa shi a hoto, ba sai ki gan shi hoto da hotonsa ba da wa'ancan miyagun da suka tafi. Hakin kisa aka yi. Ai wannan gwamnatin matasa ce, wannan gwamnatin ilimi ce, wannan gwamnatin sauyawa al'umma fasali su gane ma meye rayuwa. Wallahi bulayin da aka binne mutane a gwamnatocin da suka wuce, gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kina kallo, dan Allah ki koma tsakaninki da Allah, asibiti yake zuwa ya ɗau yaro, ya ce a ɗau nauyin yaro a kai shi waje a duba lafiyarsa. Ke shaida ce.
To wani kira za ka yi ga Injiniya Abba Kabir Yusuf akan wa'annan fitintunu da rigingimun da ake yi a cikin unguwanni na faɗan daba?
Ai ba laifin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba ne.
Me yasa ka ce ba laifin shi ba ne ba?
Kar ki manta na gaya miki kyankyasar yaran nan akai, suna sani masu wannan rigimar, saboda mun daƙile satar waya.
A kwaci waya akan titi mun daƙile.
Kana so ka gwada wa al'umma cewa waccan gwamnatin ce ta sa Su wa'annan masu faɗa?
Ita ta kyankyashe su. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, sa su ma ake suna yi saboda kada gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta zauna lafiya.
To me yasa gwamnati ba za ta yi maganin su ba?
Ai ba baki ji ba ma, mu baki ga ma commissioner of police din ba ma baya considering din mu. Ko kin manta ne? Nan fa aka zo fa muka cire wancan Aminu Ado Bayero ko? Amma kina kallo yana makabarta a zaune, har tsaro ake bashi.
Na ji kana ta cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zarce, ya zarce, ya zarce, ko me dalili?
Continuity 2027. Injiniya Abba Kabiru Yusuf, go ahead 2027. Wallahi, wallahi ba wanda zai iya takara da Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ranke daɗe. Wallahi a wayannan ayyukan da aka ɗebo shekara 2, aiki 600, aiki 600 shekara 200, shekara 2, aiki 600.
Dukkaninsu an kammala su?
An kammala waɗanda ba a kammala ba da waɗanda ake yi da waɗanda aka kammala su ne na lissafa miki. Ba fa local government work nake gaya miki ba, state government work, local government work. Babu local government din da wacce daga zaɓen su zuwa yanzu wata 5 zuwa wata 6 wanda mai girma gwamna bai sa musu kuɗi sun yi aiki a local government ɗinsu ba. Shine isa na gaya miki.
Wato kana nufin lungu da saƙo ko ina an taɓa.
Ai kwanan nan ma za a fara loko kalkal, ranke daɗe. Loko kalkal karkara, salamu alaikum.
Sunan wannan ɗin?
Sunan aikin kenan, aikin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne. Kin san shi Injiniya Abba Kabiru Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano 2023 da kuma 2027, da ƙarfin ikon Allah, da ƙarfin ikon Allah, da abin da jagora ya ɗauko yake shi yake ɗorawa. Wallahi, wallahi in kika ga yanda Injiniya Abba Kabiru Yusuf baya bacci, ki kalli idanunsa ki gani, baya bacci, kawai so yake ya fita kunyar al'ummar jihar Kano. Shi ne gwamnan da ya fi kowane gwamna aiki a Najeriya. Ranke daɗe, ya fi shugaban ƙasa aiki ba.
Shugaban ƙasa?
Ai ba ya aiki ko aiki 25 ba a Najeriya ba daga zaɓe zuwa yanzu, daga 2023. Amma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi aiki 600. Banda local government, ina gaya miki, a Gwale local government mun yi aiki a wannan wata shidan ya fi aiki 20.
Kana gwada wa al'umma cewa ya fi gwamnonin Najeriya gaba ɗaya?
Mai girma Ayo, baki ga leadership da bangar da waye da jarida, har Morocco ba aka kira shi aka je aka bashi award na yafi kowane gwamna aiki. To gwamnonin ma an suka zo tambaya suke yi, waya ina Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake samun kuɗi?
Na ayyukan da yake wa Kanawa.
Na ayyukan da yake wa Kanawa. Kina kallo dai yanzu, ki ɗauki wayannan kawai sa street light ɗin, ki kalli waye gari kawai kika ga an zo ana markaɗe titin Yahaya Gusau, kuma nan office ɗinki yake, Asra 24 Media TV, a Yahaya Gusau office ɗinku yake. To ki kalli titin da an yi wani titi mai doron zabu, an kwashi kuɗin al'ummar Kano kawai an mai da su dala, an ɗaga babbar riga ana sa su. Abba Kabiru Yusuf bai satan muku ko naira ba. Kuma Abba Kabiru Yusuf ba ɓarawo bane. Abba Kabiru Yusuf karimi ne. Abba Kabiru Yusuf jinin ma'aikin Allah ne. Abba Kabiru Yusuf mai son ci gaban jihar Kano ne. Abba Kabiru Yusuf mai son taimakon talakawa ne. Injiniya Abba Kabiru Yusuf mai son ya ga Kano ta ci gaba ne. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ilimi yake bayarwa kyauta. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya kai mutane karatu waje. Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Allah, Allah, saboda mutuncin manzo Allah, Allah ina roƙonka da kyawawan sunayenka guda 99. Allah, saboda soyayyar da kake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka maimaita wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf shekara hudunsa. Wallahi barin gaya miki, Injiniya Abba Kabiru Yusuf yana Morocco, mai girma ciyaman ya mai waya ya ce an haifi yan huɗu a asibitin Ja'in. Kafin ki ce me wannan, da ni aka je, ga bidiyon nan a wayata. Kafin ki ce me wannan, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya turo an siyo na.
Wanne ciyaman ɗin daga ciki?
Honorable Abubakar Mu'azzu Mojo.
Tun da ka fara magana kana ta maganar Honorable Abubakar Ma'azu Mojo.
Eh, Dodo Mayana.
To shi ya fi sauran ciyamomin ne?
Dodo Mayana.
Ya fi sauran ciyamomin ne?
Shi ne nake ƙara su gaya miki sunayen. Dodo Mayana, Aljani Cimaroki, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban taɓa ganin ciyaman mai zil a zuciyarsa irin Honorable Abubakar Mu'azzu Mojo ba.
Tare da wani ciyamomin kuma?
Sai mu kai ƙarfe 3n dare da shi muna ta loko da sako muna bi a yana ganin aikin da zai wa al'ummar Gwale local government.
Shi kansa bayan gwamna ma?
Shi da kan ni da shi muke yawo, ina gaya miki.
Ina gaya miki, ni da shi zai ce kaga can gurin ya kamata a yi abu kaza, can gurin ya kamata a yi abu kaza, sai mu kai ƙarfe 3 dare. Kuma ina ƙara gaya miki, Gwale ta yi sa'a ta yi miji, kuma sai Allah ya zo ya haɗa Gwalen Injiniya Abba Kabiru Yusuf, mai girma gwamnan jihar Kano, zababben gwamnan jihar Kano, continuity 2027, go ahead, dan Gwale Local Government ne. To aiki sai zo tarar da aiki, aiki ga mai kare ka. Ya ce ni jajirtaccen ciyaman zan ba local government dina. Ya kirawo jagora Honorable Abdullahi Zubair Imam Abiya, mai ɗingishin imani, ɗan aljanna. Ya ce wa za a ba wa Gwale? Ya ce mai Honorable Abubakar Ma'azu Mojo. Ya ce ni ma shi nake so a bawa, saboda sun san kawai aiki suka dora, tunda tsohon speaker ne lokacin injiniya, lokacin Honorable Abubakar Ma'azu Mojo, lokacin Honorable Abdullahi Zubair Imam Abiya yana chairman din local government, Honorable Abubakar Ma'azu Mojo shine leader na local government din Gwale, kansila ne daga Goron Dutse.
To shi ɗin Abiya, tunda ka fara hira ka shi ma kana saka Abiya, shi Abiyan waye ne?
Bayan ya gama.
Shi waye shi?
Chairman din jam'iyya ne Kano Central.
A wannan takarar?
Kuma chairman na caucus na Gwale Local Government, chairman din jam'iyya nake gaya miki.
Ko a yanzu?
A yanzu shine current chairman din jam'iyya na Kano Central na NNPP, kuma shine chairman na caucus na Gwale Local Government. Kuma wallahi wallahi ba zai ce miki babu ba. Marabarsa da ungo to bacci ne, marabarsa da ya taimaki al'umma. Yau ɗin nan jiya na gaya mai mutuwa.
Shi ma yana taka rawa.
Ai ina gaya miki, jiya na gaya mai mutuwa, amma yau kafin in tashi daga bacci ya je wajen gaisuwa. Ni na gaya mai mutuwar, amma yau kafin in tashi daga bacci wallahi ya je wajen gaisuwa. Kuma wallahi ba zai bar gurin haka ba. Shi kawai bayar ya ce mun in ka ba da ɗaya, Allah zai baka 10. Kullum abin da Honorable Abubakar Mu'azu Mojo da Abiya suke faɗa kenan, ka ba da ɗaya, Allah ya baka 10. Kuma ina gaya miki, shi Abiya ya san waye kawo Gwale, shi kuma gwamna ya san me yasa ya tambayi Abiya. Kuma jagora ma Mojan nan yake yi. Bari in gaya miki, sarkin Kano nan Malam Muhammadu Sanusi na biyu, Abubakar Mu'azu Mojo yake yi wallahi. Duk Kano fa, ina gaya miki.
Shi kenan naɗa shi aka yi, ba ciye ba.
Kantoma ya zo ya fara yi wata 3, ya riƙe kantoma. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sahale mai ya riƙe mai Gwale Local Government wata 3 kafin a yi zaɓe. Ya sahale, suka ga aiki ko ina. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ga ya Abubakar Mu'azu Mojo ya markaɗe Gwale. Shi yasa na gaya miki ƙarin wani sunan nasa, Dodo Mayana, Aljani Cimaroki. Kin ga ayyukan da ya Gwale? Dan Allah dan Annabi ki je asibitin Kabuga ki gani. Wallahi jiya na shiga asibitin Kabuga, wata take cewa kai wannan, take tambayar in charge ɗin asibitin, wai asibitin nan private ne, tana so ta zo ta buɗe file. An mai da asibitin private, an sa TV a reception.
A ina ne?
A Kabuga, asibitin Kabuga na Gwale Local Government.
Primary Health Care.
Primary health care. Ki tafi ki je ki ga sakatariyar Gwale, ki tafi ki je Mandawar jikin police station, ki je ki ga primary da aka yi, ki tafi Ajawa, ki tafi Ja'in Primary School, ki tafi Sabere, ki tafi bayan Goron Dutse, ki dinga, ina gaya miki hajiya, ki tafi Sabon Sara, wata makaranta Sabon Sara Primary School, ki je ki ga yadda Abubakar Mu'azu Mojo ya mai da ita. Ki tafi gurin garin Gamawa, ki je ki ga masallatan Juma'a da masallatan kamsa salawatu da yi. Ki tafi Ɗorayi, mazaɓar Ɗorayi, ki shigo ki keto ta Ja'in, kina kallon ka tafare police station a Ɗorayi, ka tafare police station wanda mai girma gwamna ya sa hale mai. Ya bari gaya miki wani abu guda ɗaya ki ji.
Tissue.
Ni gwada tissue na a gefe. Ina ta yin gumi ko? Gurin ne sai a ce.
Wallahi gudun namu ne sai a
Ina gaya miki, ya je ya ce ya kamata a yi police station a Ɗorayi. Mai girma gwamna ya sahale mai, aka sai gidaje, aka gina police station. Wannan police station ɗin irin ta America ce. Ina gaya miki, famfo a cell, famfo a cikin cell ɗin da za a ɗaure mai laifi.
Ita police station?
Ita police station ɗin Ɗorayi, Honorable Abubakar Mu'azu.
Yanzu an kammala ta koko ana?
An kammala ta, kawai su posting za a yi na 'yan sanda su tafi gurin. Antidaba muke roƙon mai girma gwamna, in an yi aikin Tal'udu a ɗauki antidaba a mai da su can. In na fara lissafa miki aikin Honorable Abubakar Mu'azu Mojo a Gwale Local Government, daren nan ya mana kaɗan. Kar ma ba aikin mai girma gwamna ba, aikin yaron gwamna. Shi sa na ce miki Abba ka cika gwarzo, Abba, kana kan daidai. Abba, kana yin daidai. Abba, ka ci gaba da abin da kake yi. Abba na ne ni Biliya, Abba na ne, Abban Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano kuma zababben gwamna in Allah ya ara mana rai 2027.
To ai a baya na ji kana cewa ma abban kowa ne.
Ai da in aka ce Abba, me ake nufi da Abba?
Kamar mahaifi ko?
To baban kowa ne a Kano.
Kowa da kowa.
Ba ta ganin yadda yake yi ne? Kawai sai tafi unguwa, sai a kwankwasa gidan wani bai san shi ba. Kun ci abinci? Me matsalar ku? Kina kallo a titi ya tashi yara suna bacci akan titi a Nasarawa. Sai ku tashi, ina iyayenku? Aka kirawo iyayen. Kina kallon yadda yake da yara almajirai da iyayen suna kwana a titi.
To ai har yanzu
Turare yake cewa a fesa muku turaren gwamna. Iyayen ya ba su da sallame su, an sai musu yan kurkuraye motoci su je su sana'a, su ba ƴaƴansu tarbiyya.
To amma ya aka yi har yanzu zaka ga ƙananan yara suna bara a danjoji?
Ba 'yan Kano bane, ranke daɗe. Ai ba 'yan Kano bane.
Su masu baran
Duk wanda Malam Amin Daurawa ya kama 'yan Hisba, sai ki ji wannan daga Katsina, wannan daga Jigawa. Kin san dama Katsina kwanan nan suka rubuta a ya ma ake cewa ba korafi da shugaban ƙasa zai je.
Ok, ba 'yan Kano bane?
Ba 'yan Kano bane.
To al'umma duk sun zata duk 'yan Kano ne suke ta
Ba 'yan Kano bane. Ni nan shaida ne, Malam Amin Daurawa yayi na iya ƙoƙarin sa, sai an maida su ma garin su su ƙara dawowa. Mu Kano, Kano ai garin manzo Allah ne. Ke ma kin sani, Madinar Najeriya ai Kano ce. Duk wanda ya rasa bai je aikin hajji ba, Kano yake towa.
Ya zo ya tare.
To ai ba ma yanzu lafiya lau, ƙarfe 2n dare zan baro Tal'udu a kafa in taho, in zo in keta, in taho in shiga sabon gida gidana a kafa. Ba ma mota ta, na ajiye ta saboda na Kano ta yi lafiya, ba ɓarawon waya.
To yanzu kana nuna al'umma cewa su fito kowane lokaci, Kano lafiya
Ba ta ga azumi bane wajen da aka tawajjid.
Su fito kowane lokaci, Kano lafiya
Kin manta a tsohuwar gwamnati masallatai ma yara suka dinga rubuta ka ai tahajjud, amma bana kina kallo ko ina an yi tahajjud, ko ba ki gani bane? Ni ina zuwa masallaci, ranke daɗe, da daddare, mata da maza, wallahi wallahi mata da maza, duk titin da ka bi an taɓa tahajjud. Allah ya kawo Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Allah ya kawo gyaran jihar Kano. Kano ta gyara, ta setu. Ki duba ki ga yadda Faisal Karota yake tsara yadda ake tafiya a titi. Ki duba ki ga yadda kwamishinan ƙasa da gidaje, Honorable Abdul Jabbar Umar Garku, mutumin kirki, wallahi wallahi mutum ya tallafa ayyukan Injiniya Abba Kabiru Yusuf. In ka je kullum, in ka je sai zai saurare ka. Aiki yake ba dare ba rana. Yanzu in kika je lan yana nan, ya ma bai ma je aikin haji ba shi bana saboda ayyuka. To irin wayannan, ranke daɗe, Injiniya Abba Kabiru Yusuf yana kawo mutane masu taimakon al'umma. Kowa yana ji ana ɗan dandalar romo romo yana zuwa. Ke ma baro wannan ya zo miki ba, ke ma nan Asra 24 Media roman nan ya zo miki, dan ga titi nan a jiki kusa da ki. Kuma in Allah yadda ni zan yi wa kwamishinan ƙasa da safayo magana cewar Asara fa haya take yi, a sama musu matsuguni na dindindin. In an ba ku filin akwa je ku gina. Shi ma nan sai mu sakalo da Asara TV ta wani ɓangaren, su ma a ba su dan ƙara dandalar romo su je su gina ofis ɗinsu na dindindin. Amma ina son tabbatar miki da cewa Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya cika gwarzo. Komai ake buƙata kai kana ta aiki gwamna, wasu kuwa suna ta ihun banza, in ji ƙosan waƙa, ba in ji ni ba. Amma ni kuma na ce Injiniya Abba Kabiru Yusuf karimin gwamna, karimi dan karimai, jinin ma'aikin Allah, ya bi iyayensa lafiya, baya butulci wallahi. Kuma wallahi in ka san Injiniya Abba Kabiru Yusuf shekara 20 baya a haka yake, mutum ne mai sanya ga an ci gaba. Ina gaya miki, da kin san waye Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da ba ki tsaya kina mun wannan tambayar ba kan Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Sannan abiyan nan da kike gani, abiyan nan da kike gani, Abdullahi Zubair Imam Abiya, la ilaha illallah, ai wato wani turke ne da Allah ya kawo shi ya kafa shi a Kwankwasiya a karamar hukumar Gwale. Ya ce ayi wa wani kaza, a je ayi aiki kaza, a ce ayi aiki kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Kuma ya ce fa Alebuliya, na ce mai ranka ya daɗe, ya ce ka je ka ko ina Injiniya Abba Kabiru Yusuf Continuity 2027 shi ne fa shugaban Continuity 2027.
Shi Honorable Abia?
Shi Honorable Abdullahi Zubair Imam Abiya Kin san shi fa babansa, da babansa ma aka Gwale Local Government, da babansa marigayi Alhaji Zubairu Imam Galadanci, shi da shi aka yi ƙirƙirar Gwale Local Government ma. Dattijo ne, mutumin Allah.
To, a ƙarshe wani kira za ka yi ga al'umma?
Ai ba wani kira da zan yi al'umma su zaɓi Injiniya Abba Kabiru Yusuf 2027. Kiran kenan, mutanen Kano, kar ku bari Injiniya Abba Kabiru Yusuf su ce muku. Wallahi tallahi sai kun yi da na sani, dan ba wani makamancin sa. Sai dai ba mu san abin da Allah zai ba, amma dai mu mun san yanzu wanda Allah ya nuna mana Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne. Kuma wallahi Allah daidai gwargwado mu muna ba ku shawara, mutanen Kano. Shi sa Abdullahi Zubairu Imam Abi ya ce in gaya muku, continuity shine chairman ɗinta. Abba Kabiru Yusuf continuity shine chairman ɗinta. Sakataren ta kuma shine Honorable Abubakar Ma'azu Mojo.
To masu
Ni kuma ni ne shugaban gurguzu.
Shugaban?
Shugaban gurguzu.
Me kenan gurguzu?
Baki san gurguzu ba? Ai a fito a Injiniya Abba Kabiru Yusuf kawai. Kowa ya zo ya Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Kowa daga Kano, kar ki bari ƙuri'ar gidanki ta subuce. Kar ki bari ƙuri'ar gidanki ta subuce. Makota ma ki shiga ki gaya musu wallahi. Kuma na san da kin je kin fara tallan Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kina faɗa za a ce miki dama shi za mu yi. Za ki ce kuma na gaya miki. Kina duk wanda kika gaya za ki ce zai ce miki ai dama shi zan yi.
Su al'ummar Kano.
Su al'ummar Kano ai sun gamsu. Sun gamsu, sun yadda 100% sun yadda. Na gaya miki, yan adawa fa abokanai na ne fa, muna waya da su. Ina gaya miki, ina da yan majalisar tarayya abokanai na, ina da yan majalisar jiha yan adawa abokanai na, ina da yan jam'iyya normal iri na, suna kirawo ni a waya. Wato kun fa ƙwace garin nan fa, kwatan mulkin nan a hannunku fa sai Allah. To kuma kin san shi da ma Allah in baka so sai karɓa ya ba wanda yake so.
Gaskiya ne.
To su sai suka nagalzansi, suka nuna ba sa so. Mu kuma sai Allah ya kawo mu cikin ruwan sanyi. Aka je aka dinga duk abin da za a yi, mu je kotu a ce an ƙwace, mu je kotu a ce an. To bari in taƙaice muke wata magana. Yanzu Injiniya Abba Kabiru Yusuf mai girma gwamna da Honorable Abubakar Mu'azu Mojo ya ce bai ni ina son yin empowerment, ya ce na sa lema, ya sa mai kuɗi. Kin san mata da maza sama da mutum 1000 Honorable Abubakar Mu'azu Mojo yau empowerment ɗin kiwon kaji, kiwon kifi, za a tafi gona, injinan gona da kaji. Yanzu ina nan ina ciki, wata yarinya ta kira wani ta ce mun kajin nan namu fa da ƙasa mai girma ciyaman ya bamu.
Duk a Gwale local
Wallahi da sun a Gwale Local Government, local government ɗin gwamna, a Gwale Local Government, local government ɗin Excellency Engineer Abba Kabiru Yusuf, local government ɗin Honorable Abdullahi Zubair Imam Abiya, local government ɗin Abubakar Ma'azu Mojo, ƙarshen ƙarshe local government ɗin Buliya Musa Gwale.
To ni ina cikin local government ɗin Gwale kuma ban ji wannan empowerment ɗin da aka yi ba.
A'a, gaskiya ina ganin lokacin ko kin je Katsinan nan ne bikin yar gidan gwamnan Katsina.
Yaushe aka yi?
Ai ba a yi sati 2 ba kafin Honorable Abubakar Mu'azu Mojo ya tafi aikin haji. Allah, ina fatan, ina roƙon Allah, Allah saboda mutuncin manzo Allah, Allah ka karɓa wa Honorable Abubakar Mu'azu Mojo aikin hajin da yi.
Sallallahu alaihi.
Allah ka karɓa wa musulmai baki ɗaya. Allah ka dawo mun da shi lafiya, dan wallahi mai ƙaunata ne, ranke daɗe.
Masha
Wallahi mai ƙaunata ne. In na ce mai kaza kaza kaza, ya ce ka yi haƙuri. In ce mai zan fita, zan ba tsarin, ya ce ka bari, kakka ba za ka fita ba. Ai tun da aka ce an wa Abubakar Mu'azu Mojo kantoma, na ce Government House ma na daina zuwa, sai dai in shi zan raka. Amma da a Government House nake wuni da abokanai na, su Salisu Yaya Hotoro, su Salisu Kosawa, abokanai na waɗanda muka yi gwagwarmaya tare da su. Hajiya, ina gaya miki, kina jin wannan tsarin da kike gani, wannan tsarin na Allah ne, karya shi sai Allah wallahi. Injiniya Abba Kabiru Yusuf kafin Allah ne, jagora kafin Allah ne.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa.
Ai bai kamata ki kawo mun ƙarshe ba. Ai ni ban gama, ai ban faɗa miki ayyuka na ayyuka ban na Injiniya Abba, amma tunda kin datse ni ba ya zan yi.
Ai an kawo ƙarshen tattaunawa, duk abin da zaka gaya ma al'umma, al'umma za su riga su karɓa.
Eh, amma ina da magana.
Wacce ce maganar ka?
Al'umma nake so in ƙara gaya musu, in ƙara yi musu tallan injiniya. Ba talla nake ba, talla na ya siyu.
Ka kasa ka siyar?
Ai Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya siyu. Ai daɗin ka kawo abu mai daɗi kenan zaka siyar. Yanzu ke Asara TV ba gashi ba, duk duniya an san da ita yanzu. Saboda adalci za a yi balancing. To Abba Kabiru Yusuf yana balancing. Kansiloli fa na gaya muki ya biya na jam'iyyar wasu jam'iyyun fa, ba fa 'yan jam'iyyar mu ba.
Duk abin da yake yan fansho gaba ɗaya Kano yake biya. Duk abin da yake Kano yake yi. Yanzu na gaya miki, kansuloli da yawa na wanda sun daɗe ba su layya ba, yanzu duk tun a waya nake, tun a coordination na ji mutane suna cewa ai musu cinikin. Sannan wani kansila ya ce zai je gyara ɗakin matarsa kaf, ya ke sayan mata sababbin kayan ɗaki. To kansila yana ji ya ji alert ɗin miliyan 3, ba taɓa biyan sa miliyan 3 ba, ranke daɗe. Amma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ce a biya kowa, kowa in dai ka taɓa yin kansila a Kano, a biya ka haƙƙinka. Duk ba a biya su ba fa suke ta wannan wahalar. Yanzu Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya biya su.
To kamar da aka ji ana cewa miliyan 1 ne, miliyan 2.
A wasu ba, har ya danganta. Mu namu ma na yanzu da suke kai miliyan 1 ɗaya ba su, amma ya ɗauko wa'yancin ya ba su miliyan 3 3. Kuma yanzu wannan bawan Allah, yanzu na gaya miki, in na fara gaya miki ayyukan Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wallahi ba za ki tafi gida ba yau, ba za ki iya tafiya gida ba yau. So don haka wannan hirar ma kamata ya duk sati mu dinga yin ta, saboda ai Abba Kabiru Yusuf continuity. Mai girma Excellency Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf radiyallahu ta'ala anhu. Kin san abin da ake nufi da radiyallahu ta'ala anhu? To radiyallahu ta'ala anhu, kai tai kai tai. Mu da za a ce har sai mun mutu ma 'ya'yanmu sun mutu, Injiniya Abba Kabiru Yusuf bai sauka daga gwamna ba, ni ai zan fara dangwala ƙuri'ata.
Taka.
Eh, wallahi wallahi, yanzu aka kawo zan dangwala ta. Tawar ta 'ya'yana, kin san da 'ya'yana zan yi, in aka ce in ai ƙuri'a su ne zan yi musu, to zan yi musu Abba Kabiru Yusuf.
To anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Honorable Malam Biliya. Ku biyo mu a sati na gaba domin ganin da wa za mu zo muku. Asra 24 TV, gaskiyar zance.